Mai dubun isa, yarda in tafi can na durƙusa, shugaban duka sannu adali. Ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu, ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu, ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu. Haramar tafiya da basmala zuwa halara ta ula, wa habibu abaga kamila, rabbi salli salati can ala shugaban duka sannu afdali. Mai dubun isa, assalamu alaika wassalam, mai garin maka sannu al-imam, sanda zai yabo ka ce na'am, sayyidul kaunaini al-karim. Mai dubun isa, rabbi kara salatu gun rasul, mai wuce abadan ta fil azal, a gare mu ya zamgiyar halal, alihi da sahabihi ajal, Hamidu Ahmadu kamili. Mai dubun isa, tabbaci da kusantuwar yabo, haka ne tafiyar mujassadi, in salati a sirri zahiri za su saka zamo mukarrabi, rayuwa mai haska rayuka, kai ilahu ya ce a zo abi, ka haso da yabanka dole ne sun zamo a gare mu wajibi. Mai dubun isa, ɗaukaka in babu shugaba to kawai a kira ta faɗuwa, haskaka in babu mai gida to kawai a kira ta duhuwa, wanda duk ya bi da za mu bi da jikinmu ya ƙara hauhawa, ta sai ya wutar cikin yabo tafiran mu ta ƙara ruruwa. Mai dubun isa, dole in tafi can na kwankwasa, in shige halara na durkusa, sai da zahara ku tausasa, sannu mama mafi cikar isa. Mai dubun isa, sannu babar mai tijaniya, iya liga a tawa zuciya, ya na kaula masu kulliya, masu yin hidima ta gaskiya. Mai dubun isa, sai kaura ni a ƙara ban ku kafe ni a ganni can kai, Shehu Isa yanzu ma amai, Shehu Adamu gani nan kai, ta huza masu lamuni ku iya mini imani, in kara da tudu da gangare ko ina sautin mu zai tayi. Mai dubun isa, sanda duk ruhi ya tsarkaka sai ya ƙara nufar mamallaki, sanda duk jasadi ya tauce ma gunka zai tafiya mamallaki, sanda duk mauludi ya iso sai a gamu muna ta yin biki, mu fa mun ga wadatuwar yabo mai musu ga kusa ka ja jiki. Mai dubun isa, doguwar tafiya akwai wuya, to a inda jiki ya sunkuya, yayi ban kwana da zuciya, yayi yar tafiya ya zagaya, kai yaban ka suke ta ammuli. Mai dubun isa, assalamu alaika mun izi, dole in yaban ka ja'izi, da abaka surau da ajizi, ya taho gaishe ka allazi, mai kwaɗan ya gane ka abdali. Mai dubun isa, assalamu alaika nuriya, shugaban duka badare tamam, assalamu alaika jarumi, sannu mai duka sayyidul anam, assalamu alaika mai isa, taskar rahmani ya rahim, assalamu ala mafi cika hakan kadari ya azim. Mai dubun isa, shi ba sai kwalliyar shi ne, zahirin shi da baɗinin shi ne, shi fa kamshi bayyanar sa ne, shugaba rahamar ilahu ne, ɗan uwa ranar mu ta fita, albishir daga mai gidanmu ne, mu lazumci yawan salatika za ya haskaka rayukanmu ne. Mai dubun isa, mai dubun isa, shugaban bayu, ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu, ya madogarar kaunu majinginar bukatu, mai cikar isa shauƙin so ya sa na zautu, ƙara bani sirrin ka ya sauka kan rubutu, da na faɗi a gane zamo kamar karatu, kaji wanda Allah ya aza saman mukamai, ya farin gani yanda ya so hakan ake mai, sannu alimu wanda yake saman ulumai, ya fasihu mai daddaɗan fitar kalamai, ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu. Mai dubun isa, mai dubun isa, ya imamin masu agaji, tallafa mini kar da in gaji, in kasance ban gani da ji, bai cikan ka su sani rangaji. Mai dubun isa, walƙiya sararin samaniya, madadin amadadi kulliya, son ka ne kibla ta duniya, mun riƙe shi jiki da zuciya. Mai dubun isa, kaji wanda saboda kyan zuba, kaga kyan shi kamar yana zuba, yana tafiya a ban ƙasa, to shigar shi ba za a ganta ba, iya hau dutse ya zagaya, to shigar shi ba za ta buya ba, ai sanin kadarin ka shugaba, duk sani ba zai sano shi ba. Mai dubun isa, masu yin suka ga mai yabo, wai faɗar su muna ta zurfafa, har wa yau ba mu ɗauka shi guda a cikin kadari na Mustapha. Mun sani Mahamudu Abdu ne daga Abdullahi karkafa, ta halittun jalla rabbana ayyana a saman su Mustapha. Mai dubun isa, shugaban bayu, ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu, sannu ya uban masu uba, uban marayi, girgije mafi shayarwa gare mu bayu, duka masu bauta koyi da kai suke yi, ya farin gani annurin cikin zukata, sannu ya fasihi mai saita masu wauta, asaburu sarkin haƙuri a bagabinta, inuwar alam wadda ake kasan rufinta. Mai dubun isa, mai dubun isa, rabbi salli alaihi da'iman, safiya zuwa gaban isha, madadin shi ya sabka duniya ya zubo a gare mu har mu sha, in Zai faɗo gaba wanda duk ya ɗaga da basmala ya fi kyau ya rufe bi hamdala. Mai dubun isa, mai dubun isa, mai dubun isa, mai dubun isa. Shugaban bayu ya Rasulu manzon Allah, shugaban bayu. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Mun sauraro na kasida daga ɗan uwanku a manzon Allah Abdul Wahab Ibrahim, wanda aka fi sani da Abdul Wahab Raudat, ƙarƙashin taskar ambaton Nijar Tawa. Ayi sauraro lafiya.
IS Piano Production.
Ku ne mafaka ga kaunu 'yar gidan Mahabuballahi Zara Saida. Ku ne mafaka ga kaunu 'yar gidan Mahabuballahi Zara Saida. Tafiyar ruhi ta kai isar da mu, maganar mu muke cikin tawassali zuwa halarar cikar isar isa da ta bulla cikin gida na munzali. Sirrin sirri mu je batuli ce hasken da ake ado da tozali. Soyayyar shugaban mu bai cika sai a haɗar da na Saida. Assalamu alaika ya ubangida jagoran kaunu mai dubin isa mai Mahamudu Hamidu, a yau ƙofar ludufin kusa na kwankwasa, ku ne inuwar da ke ta yaɗuwa, ka nufe ni na je a can na durkusa a yabe ka da baituka mu haƙiƙai duka wanda ya ji su za ya jaddada. Ku ne mafaka ga kaunu yar gidan Mahabuballahi Zara Saida. Mai girma Zuljalalu Rabbana ka rubayya salati tanga shugaba sa alai har da duk sahabi da dukan shurafa ba za na bar su ba. Ni'imar sirrin salati ya zuba ya zame mu na ɗaukaka da cigaba a daɗa ma jikin mu azzamar yabo gun sai da tun nisa ya abida. Kai ni ma zan isar da gaisuwar da take da jinjina ga auliya man adali ilahu ya faɗi ayar na nan kusa ku bibiya jai Ahmadu mai Tijani ya Jilani da gausi masu kulli ya ce kaura da jai Isa har saka Adamu ta wasa na jaddada. Assalamu alaiki mai yawan rabon alkhairi Zara, gani nan tahe ku yi min lutufin da kun kasa ba me in zo a cikin su ba ta ma da hai Allah jalla da to salatika ga rasulu da ali wa sahabi falalar ci ta ba mu so da tabbaci da yaƙini san ku yar Muhammada. Ku ne mafaka ga kaunu yar gidan Mahabuballahi Zara Saida. Falalar girma mu doka tambari duka masu rabo su zo su sallama kun wanda idan ta ƙara so a gudu ka ruhin al'umma yana tsima in tai magana tare da zuciya lafazinta yana kama da mai kama babbar hikima diyar haki mu ce ambatan ku da san ku za mu jaddada. Ya mai raba duka ayyukan rabo da taban kofin ruwa na tsotsaya in sha na shagaltuni da zuciya baiti na yabo ya zama abin biya maganar sirri a barwan zuciya shauƙin mu ya tashi har ya zagaya mu dai fatan mu da'ima a ce kun karɓi yabon mu na Saida. Babbar waraka ga dukkan mumine likitar zuciya a bani magani haske mai haskakar da zuciya kuke mu nazara ta a tuntuni Allahu ya haska na ku zamani ku ko ka haska na mu zamani ba dan ku ba ya uwar gida Ali da mun rasa gata yanzu har da da. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan Mahabuballahi Zara Saida. Babba Saida a bar yabo ai Saida tun nisa izara ce kai har da rijalu ban ce da zo ba lafazin maganar mu babu ce kuce ita ce in har da ƙara so a gunan take uban gidan mu sai ya ce kowa ya miƙe ya jinjina mata to kun ji cikar isa ta Saida. Daga nesa idan ka hangi Saida ai sai ka zata uban gidanmu ne sirri ɗaya ne ku daina tantama Mahamudu da sayyadar mu haka ne ya sirrin ɗaya da ke cikin ɗaya maganan nan gata na a bayyane can baya a baituka ana faɗa ta ɗaya a cikin ɗaya mujaddada. Babban luɗufi ado da tozali sirrin da yake cikin gidan Ali wato ta gaban gabatuwar isa labbaiki mafi kama da munzali ta ina nazari yakan tuno ki ne yar annabi shugaban mu Abdali da ne matsayin ki Zara Sayyida sai rafi da shugaban mu Ahmada. Ku ne mafaka ga kaunu yar gidan Mahabuballahi Zara Sayyida. Ku ne haske na duka ko ina duka masu musu su zo su bincika bautar Allahu dole wajibi sai an sayya ku ne take cika har ma abuwa yake saboda ku darajar matsayin ku gashi ta cika Mahamudu da Zara babu tantama shi Abidu ne Batulu Abida. To lallai yau zumar ciki yabo zaƙinta ya zaƙaƙar da mabiya wato manufar yabo ga mai yabo baiti ya wuce zuwa ga aliya ya zaba mai kama wanda ke yabo da ɗamama ya reki kama zuciya sannan a ɗaga aje da mu a tahalar Zahara una na Abida. Ni na ga wadatuwa a zahiri ludufin begen ku yau muke shiga ba alfahari muke ba ƴan uwa maganar mu muke a yau ta daga wasu na suka waɗansu na yabo amma ga gobe za mu zazzaga ba ma gajiya a Bai cika yaban mahabuballahi har da saida. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi Zara saida. Ba ma shakka ga masu ce kuce maganar ko a yau ba za mu ji ta ba. Mu fannin baitukan ki saida, insha Allah ba za mu bar su ba. Ka sani kai mai nufin ka sai da mu da ma ka bari ba za ka gan mu ba. Mai sa ba shi yake yawan faɗa, bakin mu da ran mu za su jaddada. Assalamu alaiki tarbiyar ilahi, tarbiyar rasulu sayyida. Na jaddada sallama mafi cika a gare ki ado na yanzu har da ku yi min izini a ɓangaren yabo ko yaushe na zo a can na jaddada. Ba dan na kai na ce a bani ba, domin afuwar kuna na sayyida. Eh, Maulati Zara garkuwar rabo, ku yi kyautar nan ga wanda ke yabo, wannan da yake tawassali da ku a cikin begen ku dan biɗar rabo. Ki yi ma duka sha'irai a ko ina madadin halar kudu ya zuzzubo. Baba ga surau da ɗansu Aisha mu ke ta yaban kina na saida. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi Zara saida. Mai baitin saidar gaɗan ku ne, sannan kuma kankanin cikin ku ne. Shu'ara uku da bana waƙa faɗu ku ɗaga ne a in ɗago a bayyane daga taskara an bata muke yabo ruhin ta a tawa ai sufar mu ne yan annabi da'iman kawai muke taken mu a hadiman ki saida. Allahu kayo dubun salatika adadin adadin da bai musaltuwa, matuƙar haske zuwa duhun dare sun bayyana to ya ƙara linkuwa, zamo waraka ga cutukan cikin zuciyoyin kaunu si ta wankuwa, alalar shi ta sauka ta yanzu ba ta cire kunci bijahi saida. Ya Arrahamanu mai kira aji kowa ka kira shi dole zai tahi. Ya Hamidu dole in yi godiya, Alfatihu ƙara bani fatahi na isar da nufi ka buɗe zuciya daga nayi yabo a take zai tahi. Alhamdu ka zul jalalu rabbana ka nufe ni a gobe ma na jaddada. Mu ne mafaka ga kaunu yar gidan mahabuballahi Zara saida.
Alamin hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Kun saurara wannan kasida daga ɗan uwanku a manzon Allah Abdulwahab Ibrahim, wanda aka fi sani da Abdulwahab Raudat, a ƙarƙashin taskar Ambato Nijar Tawa. Ai sauraro lafiya.